Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a tashar mu ta Asra 24 TV gaskiyar zance. Ga takaitattun labaranmu. Fim ɗin Obasa Aunty ya tarwatsa kasuwa, ya samu sama da naira miliyan 711 a cikin kwanaki 18. Ya zama fim na huɗu mafi samun kuɗi a tarihin Nollywood. A wani ɓangaren kuma, gwamna Bassey Otu ya rantsar da Ebun Ebun a matsayin sabon shugaban Bekwarra Local Government, inda ya jaddada mahimmancin haɗin kai da aiki tuƙuru bayan rikicin shugabanci. A wani ɓangaren kuma, ministan bayanai ya bayyana cewa kasafin shekarar 2026 an tsara shi ne don ƙarfafa ribar sauye-sauyen tattalin arzikin shugaba Tinubu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asar 24 TV gaskiyar zance, tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai.